Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 22 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 16 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Asusun bada lamunin karatu a Najeriya NELFUND ya ce ya fitar da naira biliyan 86 domin tallafawa ɗalibai 449,000 daga cikin 735,000 da aka samu zuwa yanzu a ƙarƙashin shirin nan na rancen ɗalibai. Daraktan asusun Akintunde Sawyerr ne ya bayyana hakan a hirarsa da Channels TV a ranar Juma'a. Ya ce ɗalibai 742,000 ne suka yi rijista neman tallafin. A yau Asabar ne za a gudanar da zaɓukan cike gurbi a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma ƙarasa zaɓe a ƙaramar hukumar Gari a Kano. Hukumar zaɓe a Kano haɗin gwiwa da jami'an tsaro sun ce an wato sun shirya tsaf domin ganin sun gudanar da zaɓen cikin lami lafiya. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce adadin hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ragu zuwa kashi 21.88% a watan Yuli. A rahoton ƙididdigar da hukumar ta fitar a jiya Juma'a, ta ce alƙaluman Yuli ya ragu da kashi 0.34% idan aka kwatanta da kashi 22.22% na watan Yuni. Hukumar zaɓe a jihar Borno ta sanar da guraren da ƙananan hukumomi huɗu a jihar da ke fama da matsalar rashin tsaro za su yi rijistar katin zaɓe. Kwamishinan zaɓe na jihar Abubakar Ahmad Ma'aji ne ya bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar, a jiya Juma'a. Ma'aji ya ce ofishin INEC guda huɗu za su gudanar da rijistar a ƙananan hukumomi, wato na ƙananan hukumomin ne a cikin garin Maiduguri bisa matsalar rashin tsaro. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa cikin ƙasa ta EFCC ta kama wani mutum mai suna Alhassan Garba bisa zargin sa da hannu a wasu laifukan da suka shafi zamba a jihar Kaduna. Mai magana da yawun hukumar wato Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a a Abuja. Sanarwar ta ce wanda ake zargi na aikata damfara ne ta hanyar sayar musu wato ta hanyar sayar da filaye na bogi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta.